الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan page namu ko wannan shafi namu mai albarka, da kuma waɗanda za su kalle mu saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu ne akan wannan page namu mai albarka, wannan shafi namu mai albarka, wanda muke amfani da shi wajen yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aƙida da tauhidi, a bisa karantarwa da kuma fahimtar magabata na ƙwarai. Ni mai magana sunana Adam Muhammad, ana mun lakabi da Albani Gombe. A gurguje, galibi irin waɗannan saƙonni nakan so na isar da su ne a wajen hutuba ta masallaci ta ranar Juma'a, a wasu lokuta a guraren darussa na ta'alim ko guraren lakcoci ko kuma guraren wasu tarurruka na musulunci. Kan yi amfani da wannan dama wajen isar da wasu saƙonni wanda suke da alaƙa da ko dai aƙida ko tauhidi ko sunna ko kuma yanayin mu'amala da zamantakewar mutane. To amma idan abu na muka ga ya faru yanzu yanzu, kuma ana so maza maza a isar da wannan saƙo ga waɗanda suke ainihin wato bibiya don su ainihin wato ji, yana da kyau mu isar da shi ta wannan hanya ba tare da sai an jira a Juma'a ɗin ba, ko an jira ranar ta'alim ko ranar karantarwar ba, saboda yanayin abin yadda ya taso na gaggawa. Kowa dai ya san halin da ake ciki da kuma matsalolin da al'umma take ciki, musamman na halin hauhawa da kuma tashin gwauron zabbi da kaji da tattabaru na ainihin wato kayan abinci da kuma man fetur da shauransu. Kuma kowa ya san halin da ake ciki na damuna, wanda ko da babu wannan hauhawar farashin, yanayi na damuna yanayi ne wanda yake da kunci ƙwarai da gaske mu a nan ƙasarmu da kuma yankunanmu na Afirka, saboda al'umma takan ɗebe duk abubuwan da ta mallaka ta kai shi gona, a je a sarrafa a noma, daga baya idan rani ya yi aka ci amfani, sannan a dawo kuma a fara tunanin yadda za a amfana da abun. Su don haka akan shiga yanayi, balantana kuma ga halin da ake ciki. To mun yi kiraye-kiraye ga al'umma, musamman gwamnati da kuma hukumomi, da su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su farantawa al'umma rai ta hanyar taimaka musu da abin da ya sawwaka. To amma da ikon Allah wasu sun yi ƙoƙari daidai gwargwado, wasu kuma har yanzu dai ba su yi ƙoƙari ba. A lokaci guda kuma muka kira wato su 'yan kasuwa, musamman waɗanda Allah ya musu fatahi, ya musu buɗi, ya musu alheri da albarkar abin hannu, cewa su taimaka wa addinin Allah, su ainihin wato taimaka. To akwai wani bawan Allah wanda ɗazu nake gani wani ya tura min bidiyon, wanda ya yi wani ƙoƙari, na ga ya kamata mu saka shi ku gan shi, ku abin nan, ku ji labarin yadda abin ya faru, sannan kuma ku ainihin wato a saka masa albarka, sannan kuma ya zama jan hankali ga sauran ɗaiɗaikun mutane domin su ji tsoron Allah, su ainihin wato yi koyi da halin wannan ainihin wato bawan Allah. Da haka ba tare da na cika ku ba, ga abin da wannan abu yake faruwa. Bari ku ji hirar da 'yan jarida suka ainihin wato yi da wannan bawan Allah, da sunansa da inda yake da kuma ainihin wato a menene yake faruwa. Don haka ku ɗan saurare mu kaɗan ga abin. Bismillah.
Sunana Mala Hassan Kotonkomu Masaba.
A wani gari kake?
A Bida nake.
Mun samu labarin cewa ka rage kuɗi na kayan hatsi na shinkafa. Akwai wasu sauran kayayyakin hatsin ne da ka rage sannan me gaskiyar labarin?
To, wallahi wannan gaskiya ne. Na rage kuɗin shinkafa, na rage 500 da dawa.
Na'am, shinkafa nawa kake sai da ita?
500.
A maimakon nawa dama ake saidawa?
1,050.
To ita dawa nawa ake saida ita, kai nawa kake saidawa?
To dawa a garinmu 800 ne, amma ni 400 nake saidawa.
Na'am, kana saida hadda masara ne?
Eh, masara 400 nake saidawa.
A maimakon nawa ake saida ita?
800.
To, a ‘yan uwa, bari mu tsaya a wannan gabar in ɗan yi tsokaci, sannan sai mu ɗora. Yanzu ku duba ku ga dawa ana sai da ita ₦800, amma mutumin nan yana sai da ita ₦400. Shinkafa ana sai da ita, kun ga rabin kuɗin kenan. Kaga ba maganar riba yanzu, magana ce ta cewa a ainihin wato ya yanke ya karyar da farashin. Ba fa maganar riba ake ba, ku ji wannan da kyau masu sauraron mu, ba maganar riba ake ba, magana ce ake yi ta ana so a taimaki mutane. Shi wani abin da zai burge kama shine ba ma sana'arsa ba ce, yanzu ya fara, za ka ji yanzu a nan gaba, za ku ci gaba da jinsa. Yanzu gashi nan ya sayi masarar, ya zo ya karyar da ita, ₦800 ake sai da ita a kasuwa, shi ya siyo da kuɗinsa, ya zo ya karyar da ita ya mai da ita ₦400. Shinkafa ₦1,050 ake sai da ita, shi ya zo ya siyo ta ya karyar da ita ta dawo ₦500. Dawa ₦800, ya karyar da ita ta dawo ₦400. Kuma da aka tambaye shi, dama yanzu ka fara wannan sana'a ko kuma dama kana yi? Ya ce a'a, saboda halin da al'umma ta shiga ciki ne ya sa ya shiga wannan harka. Kaga ba wai ya shiga ba ne don ya ci riba, ya shiga ne don ya taimaki mutane da kuma kuɗinsa. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sai ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku masu imani, in bana nuna muku wani kasuwanci wanda zai tseratar da ku daga azabar wutar jahannama ba? Sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon shi. Sannan sai ya rufa da cewa wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi dan ɗauka kalmar Allah da dukiyoyinku da kuma rayukanku. Kaga yanzu jihadi yake ne ya taimaki al'ummar musulmi saboda su samu abin da za ta ci. Za ku zo ku ji abin da ya faɗa a gaba. Sana'ar ba sana'arsa ba ce, shi yanzu ya fara saboda ya taimaki mutane. Wala Allah wani shi sana'arsa ne, ya ma amfana da abun, ya amfana shekara da shekaru, yana samun riba, yana samun alheri, ya yi gida, ya yi mota, ya yi waye, ya yi waye. Amma saboda tsabar zalama, wannan hali da aka shiga ciki, ya yi ƙoƙari ya ɗauka ya taimaka wa wani, ko ya saukar da farashi, ko ya rage ma a yadda yake cin riba. Idan kowane kwano yana cin ribar ₦100 ne, ya rage ₦50 a cikin ₦100 da yake ci. Idan ainihin wato ₦200 yake ci, ya rage ₦100. In 50 yake ci, ya rage 20, ya ci 30, ba zai iya ba. Shi wannan ya saya 1,000 da ₦50, ya sai ₦500. Kai ka san wallahi baka isa ka haɗa imaninka da nasa ba, wallahi. Wallahi baka isa ka haɗa imaninka da taƙawarka da jin tsoron Allahnka da sanin ya kamata ka da nasa ba, baka isa ba wallahi. Bari ku ji shi yana magana kan cewa shi sana'ar ma ba sana'arsa ba ne, ya shigo ne don ya taimaki mutane. Yan jarida suke hira da shi. A gani? To wannan shine, gashi nan, bari ku ji.
Sunana Mala Hassan Kutunkun Masaba, 800.
To dama shi ne sana'anka koko yanzu ka fara don wannan yanayi?
Eh to, gaskiya yanzu na fara saboda yanayin lokaci.
Ajewa kai ko sawowa kake kana saida ma mutane?
Eh to, ba ajewa ba fa, ina da kuɗi kuma ina je siyo, na siyo 1,050 sai zo in sai da shi 500 500.
A kasuwa ko kuwa a gida?
Wala Allah a wannan gabar, a wala Allah wani zai ce yo ai saya yayi tun tana 300 ko 400, don haka dan ya zo ya sayar ma ₦500, a hakan ya ci ribar ₦1. To kaji, ba saya yayi ya ajiye ta yi tsada yanzu ya karyar ba, tana tsadar ta ya je ya saya ya karyar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, minan Allah ya yi gaskiya da yake cewa minal mu'minina rijalun, daga cikin muminai akwai mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, wanda suka gaskata alkawarin da suka yi wa Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila tabdila.
Wa ma baddalu tabdila. Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin muminai akwai mazaje. Wallahi wannan namiji ne a cikin muminai, a cikin musulmi, namiji ne a cikin bayin Allah. Ba saya yayi tun a wata 4, 5 da suka wuce ko 7 ba, ya ajiye yanzu baranta ta amfani da wannan damar ya taimaka. Bari ku bari ka ji.
Sunana Malam Hassan.
Mudu nawa kake saidawa, ko kuwa ko mudu nawa mutum ya zo kana saida mashi?
To, mudu uku uku ne.
To ana zuwa a
Eh, a gida na buɗe shago.
To kana da ka'idan
Ku yi haƙuri, ‘yan uwa.
Yanayin
Yanzu na fara saboda yanayin lokaci.
Ajewa kai ko sawowa kake kana saida ma mutane?
Eh to, ba ajewa ba fa, ina da kuɗi kuma ina je siyo, ina sayo 1,050 sai zo in sai da shi 500 500.
A kasuwa ko kuwa a gida ne ka buɗe shago kana saidawa?
Eh, a gida na buɗe shago.
To kana da ka'idan yanayin mudu nawa kake saidawa, ko kuwa ko mudu nawa mutum ya zo kana saida mashi?
To, mudu uku uku ne.
To ana zuwa a saye?
Eh, sosai kuwa.
To amma
To kaga a wannan gabar bari ne tambihi. Yanzu za ka samu wani mugu, gara da ya saka cewa naira mudu uku uku zai sayar. Za ka samu wani mugu, shi fa bai iya karyarwa ya tausaya wa al'ummar musulmi ba, amma wallahi zai iya zuwa da buhu inda ya buɗe ƙofa cewa a zo a saya ko buhu nawa ne, wallahi zai iya zuwa da buhun wana kai. Wallahi wani dan rashin kunya zai tafi da tirela ko ya tafi da wata a kori kura, ya je ya bada kuɗi ya saya da arahar, ya je ya sayar wa mutane da tsada. Don Allah ka duba rashin mutunci da rashin albarka irin na mutanenmu. Ka duba dai ka gani. Shi yasa sai ya saka cewa mudu uku uku ne, in kana so ka zo ka karɓa, in baka so ka bari. Ma'ana in dai na ci kake buƙata, ai mudu uku dai ya ishe ka. In ma bai ishe ka ba dai, gidan da yake da mata biyar ko kuma abin mata uku ko huɗu, ‘'ya'ya biyar, aƙalla mudu ukun nan kan za su ci dai ko da ci ɗaya ne ko guda biyu, su ɗan ainihin wato kore yunwa cikinsu. To kaga wannan shine, saboda haka al'ummar mu tana da matsala wallahi. Mutum zai iya zuwa wallahi wani idan aka buɗe ƙofa zai iya zuwa ya sai buhu 100 a naira 500 500 kowane kwano, ya je ya sayarwa da mutane dubu dubu. Bari ku ji shi, bai gama bayani ba ai, bari ku ji, bari ku ji.
Mudu nawa kake saidawa, ko kuwa ko mudu nawa mutum ya zo kana saida mashi?
To, mudu uku uku ne.
To ana zuwa a saye?
Eh, sosai kuwa.
To amma kai me ya ɗauki hankalinka ka ga dacewar ka sauke farashi haka ka raba ma jama'a?
To, gaskiya dai na ga mutane suna da matsala na abinci sosai kuwa. To kuma akwai wani area ana kiran shi kasuwan Gudubi. Na je wuri sai na gan husband na wife a wuri.
Mata da miji.
Mata da miji a wuri. Da dare fa kaman ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na gan su a wuri, na ga mata tana kuka. Sai na tambaya su, ha, me ya uzurin ku? Sun ce wallahi ya kai sati ɗaya yanzu wallahi ba su dafa abinci a gidansu ba. Shi na ji tausayi, na ce, ah, to me ya kawo ku a nan, wani area kuke? Sun ce can takun ana kiran Bajige area a Bida, can takun shayi. Na ce to me ya kawo ku a nan? Sun ce to abinci suke nema kuma babu. Sai na gan su suna so su kwashe yaba, ka sa yaba ko wanda aka wanda ya lalace, suna so su dibe wanda dai kadan kadan dai su shi. Sai na to su bar su, sai na ji tausayi. Kuma kwa ina ka je dabara suna da yawa, za ka gan wani mutum ya zo ya je ya fito ba aiki ba kuɗi ba mai. Na ce to.
To, a wannan gabar ku yi haƙuri yan uwa masu saurare, ina yi ne ina yin sharhin maganganun ɗaya bayan ɗaya saboda kar wani abu ya kubuce. Kaga yana magana kan cewa ya fito ne kusan ƙarfe 10 na dare ya ga mata da miji mala, mata da miji, mata da miji sun fito suna zagaye-zagaye, suna duba-duba, suna leke-leke. Sauran ayaba, ka duba ɗan abin naman da ya rage a cikin ɓawon ayaba, shi suke ɗauka suna kankara suna ci, suna kankara suna ci. To da ya zo sai ya ga cewa, ya tambaye su menene yake faruwa, suka ce ba su da abin da za su ci, yau kwana 3 ba su yi girki ba.
Ya ɗauki abinci ya saya musu ya basu. Wannan shi ya ja hankalinsa zuwa ga cewa to lalle ko in haka ne fa, to fa abin fa ya kai makura. Don haka ya zo ya yi tunanin wannan. Yanzu kai ka taɓa zama kai nazari cewa tunda Allah ya buɗa ma al'ummarka, kuma ka ji daga jin harshen wannan mutumin, duk da cewa mutanen Bidda mutane ne wanda dama harshen su a wasu yare ne ba Hausawa mu irin nan Kano, Kaduna, a Bauchi, a Gombe da shauransu ba, Adamawa, Yola da shauransu ba. Amma dai daga ji kai ka san cewa wannan mutumin ba za ka ce masa malamin addini ba ne, balantana ka ce ai yana da ilimin addini, ai yana da ayoyi da suka kwadaitar da haka, yana da hadisai da suka nuna haka. A'a, tsabar imani ne da tausayi, ya ga cewa al'umma tana cikin wani hali, bari ya taimaka mata. Kai ka taɓa zama kana tunanin cewa al'ummarka tana cikin wani hali a matsayinka na mai dukiya, ko a matsayinka na babban ɗan siyasa, ko a matsayinka na babban ma'aikacin gwamnati, cewa bari ka taimaka wa al'ummarka da abin da Allah ya hore ma? Ka taɓa yin wannan tunanin? Ka taɓa yin? Ko kuma a'a, daga an yi magana sai dai ka zanzunduma wa shugabanni ashar, ka ce ai su ne suke da matsala, su ne suka isi kaza si kaza si kaza si kaza. Kai kuma dukiyarka tana nan, babu wanda ya isa ya taɓa, ko kuma ba wanda ya isa ya samu rabansa a ciki. Ku ji tsoron Allah, kuma duk mu ji tsoron Allah gabaki ɗaya. Mu sani cewa wallahi wamal malu wal ahluna illa wada'i'u, wala budda yawman an tarudda wada'i'u. Mawaƙi ke cewa wallahi da dukiya da iyalai ba komai bane face kamar aro, ko an baka ajiya, ko wani abu makamancin haka. Yace kuma duk abin da aro ko ajiya aka baka, wallahi ko ka ki Allah wata ran sai ka mai da shi, balantana ka so Allah. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Kun dai ji halin da wannan bawan Allah bai gama bayani ba, bari ku ji karashin magana, bari ku ji, bari ku ji karashin magana.
Ba mai na ce to, saboda ni da fa wannan kuɗi wanda nake yaka da shi, na je shi kawai kai baba na a Maka, to nufi na kenan. To amma na ga mutane suna matsala yanzu, na ce to baba ya je.
Don Allah ku ji wannan magana. Wannan kuɗin fa da ya sayi wannan kayan ya zo yake rabarwa mutane kusan kyauta, ya ajiye wannan kuɗin ne da nufin cewa baɗi zai biya wa mahaifiyarsa, la haula wala quwwata illa billah, zai biya wa mahaifiyarsa ta je ta aikin hajji. Amma ya ga cewa tun da halin da mutane suke ciki, ya dace a ce ya taimaka musu da wannan abu. Yau mutane nawa ne suke barin irin wannan taimakon su biya wa kansu da matansu su tafi aikin hajji ko umara, amma ga al'ummarsu kuma tana cikin talauci da kunci da bakin ciki da takaici da yunwa, amma ba abin da ya dame su. Mutane nawa? Ka duba irin wannan, ka duba imani da takawa irin na wannan mutumin. Babarsa fa, mahaifiyarsa zai biya wa aikin hajji ko umara, amma ya fasa saboda ganin al'ummarsa halin da take ciki. Wani yana nan yanzu yana da dukiyar da ta ninka ta mutumin nan 100, wallahi tallahi, ninki 100 na abin da mutumin nan ya mallaka, amma ba zai iya fitar da rabin abin da mutumin nan ya fitar yanzu ya saya wa al'ummar musulmi abinci yake raba musu a garin Bidda ba. Ka duba dai ka gani, wannan kaɗai ya ishe mu darasi idan muna da hankali. Bari ku ji shi, bai gama ba ai, bari ku ji.
Allah zai kawo wani kuɗi, bari dai in je yi amfani da wannan kuɗi mutane su samu sauƙi kadan kadan. Abin da ya sa na zuba kuɗi a cikin abinci kenan.
To amma tun da ka fara wannan sana'a ba ka samu matsala da 'yan kasuwa masu irin wannan sana'a ba?
Eh to kai, gaskiya na samu matsala sosai, amma dai wallahi ban damu da su ba ne, kawai na rabu da su, kaca sun dame ni sosai kuwa.
Me kiran ka ga waɗanda ke da
To bari ka ji, kaga a wannan gabar ya ce ya yi ƙoƙari ne domin ya sauƙaƙa wa mutane wannan hali da suke ciki, ya ɗauki wannan kuɗi ya sayi wannan kaya domin ya raba bayin Allah. Ɗan jarida ya tambaye shi shin ya samu matsala da 'yan kasuwa? Ya ce a ya samu matsala da su sosai. A wannan gabar ka duba dai ka gani, yanzu akwai wani wanda shi kamar yadda na faɗa ɗazu a baya ya amfana da wannan harka ta kayan abinci saye da sayarwa. Tun tashinsa akan haka yake, babu abin da bai samu ba na rayuwa, amma ba zai iya tausaya mutanensa ba. Shi wannan ba harkarsa ba ne, bai taɓa amfanuwa da harkar ba, bai taɓa samun riba ba, ba ɗan saye da sayarwar shinkafa da masara ba ne.
Kuɗinsa ya tara zai kai mahaifiyarsa Saudiya ta yi aikin hajji ko umara, ya kalli abin da al'umma take ciki, ya ɗauki wannan dukiyar ya sayo yake raba mutane abinci. Amma ka duba wasu 'yan kasuwa yanzu suna bakin ciki da takaici, dan me yasa zai sayo? Saboda ai kai ka san dai ɗan adam ko sauƙin ₦10 kai mar, to gurin ka zai zo ya sayi abinci, balantana ka sayi abu da full kuɗi ka sayar masa da rabin kuɗi. Da haka jama'a dole su je su saya. To amma yanzu gashi nan, to mu wannan maganar wa shahida shahidun ne min ahliha, domin ni ɗin nan ɗan Gombe ne wa walidin wa ma walada. Nace ni ɗan Gombe ne, wato mun zauna a Gombe tsawon, ni na fi shekara 30 yanzu a Gombe. Tun kafin a bawa Gombe State nake cikin garin Gombe. Tun kafin a bawa Gombe State, tun tana local government. Kai ka san dai na san Gombe daidai gwargwado, in ban ce ma na fi ka saninta ba, amma dai na santa da izinin Allah. Ba wani lungu ko saƙo da ba mu sani ba, alhamdulillah. A garin nan na Gombe shekaru 3-4 da suka wuce, an samu wani ɗan kasuwa mai saye da sayarwa irin na wannan harka ta kayan abinci, shi garin masara yake sayarwa. Wallahi mutumin nan ya sayo garin masaran nan da kuɗin shi ba kuɗin wani ba, ya karyar da farashin, ya ce jama'a su zo su saya don su samu abinci, saboda a lokacin an sami irin wannan yanayin da muke ciki. Wallahi kai ka ga munafukan wasu 'yan kasuwarmu suka ɗauki ƙararsa suka tafi gaban shugaban 'yan kasuwa na jihar Gombe kan cewa su ba su yadda ba, su ba ya za a iya zo ya karyar, zai kashe musu kasuwa. Ka duba irin wannan rashin mutunci da rashin albarka mala. Mutum da kuɗinsa ba kuɗinku ba. Mutum ya yi abu don neman yardar Allah, ku kun gagara yi, kuma ku hana shi ku ce ba zai yi ba. A ina aka taɓa yin haka? So al'ummar mu ku ji tsoron Allah. Mu da muke muku faɗakarwa kuna jin haushin mu. Kai ka san da ni ba kuɗinka nake nema ba, ni ma ɗan kasuwa ne. Kar ka ganni malami da ustazu da gemu da ɗagargen wando ka ɗauka cewa wai abinka nake nema. Yanzu malamai sun fahimci rayuwa, ga duk wanda bai fahimci rayuwa ba yanzu yana da aiki wallahi. Neman kanmu muke yi, yadda muke neman ilimin addini don mu gama da duniya lafiya, don mu bauta wa Allah daidai yadda annabi ya turo shi, yadda ya turo manzan Allah cewa a bauta masa, muke neman ilimi, to haka kuma muke neman kuɗi don mu rufa wa kanmu asiri, ko mu taimaki addinin mu taimaki al'ummar mu. Saboda haka ni ba kuɗinka nake nema ba, amma ni da kai mun haɗu a wani layi na addini na idan na ga kuskure in faɗa ma abin da Allah ya sanar da ni cewa mu ji tsoron Allah da ni da kai mu gyara. Wannan kawai shine iyakarta kenan. Allah ya sa mu dace. Don haka ya ce shi a wannan abu da yake yi ya fuskanci matsala da 'yan kasuwa suna jin haushin shi, suna takaici da shi, dan me yasa zai yi haka? To a ina aka taɓa samun wannan? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke doron ƙasa, wanda ke sama zai tausaya muku. Wa ke sama? Shine Allah. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu tausayi arrahmanu yana tausaya musu, Allah kenan. Man la yarham la yurhamu, wanda bai tausayawa annabi ya ce Allah ba zai tausaya mishi ba. Ya Allah muna roƙonka wannan bawan Allah, kamar yadda ya faɗi sunansa,
Sunana Malam Hassan Kutunkumu.
Sunansa Malam Hassan Kutunkumu. Allah ka ƙara Malam Hassan lafiya da imani da buɗe mai albarka. Ban san shi ba, ban san ina yake ba, yana dai garin Bidda, kowa dai ya san garin Bidda. Ba ni da masaniya a kansa, ban yi waya da shi ba, amma abu ne aka na gani an yi hira da yan jarida sun yi hira da shi sun ɗora, ni kuma na ga ya dace ni ma in ƙara harba abin gaba dan al'ummar mu ta shiga taitayinta dangane da al'amarin dukiya. Wallahi kuɗi ɗayan biyu ne, ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko kuma ku yi ragas, ɗayan uku. Nawa ne cikin masu kuɗinmu za su kwanta jinya, su yi ta kashe kuɗin a jinya har sai daga ƙarshe kuɗin sun ƙare kuma ba su warke ba su tafi lahira. Nawa ne cikin 'yan kasuwarmu da manyan manyan masu kuɗinmu kuɗinsu bai musu amfani wajen su taimaki addinin Allah. Nawa ne cikin 'yan kasuwarmu da manya-manyan bayin Allah waɗanda Allah ya bawa dukiya, amma ba sa amfani da ita wajen su taimaki mutane, kuma daga ƙarshe su zo su mutu su bar kuɗin. Kuma wasu ma ‘ya'yansu ba masu tarbiyya ba ne, su ta aikata alfasha da aikata zina da maɗigo da luwaɗi da sauran ayyukan ɓarna da waɗannan dukiyoyin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce cewa la tazalu qadma ibnu adam Hatta yus'ala an arba'in. Daga cikin arba'un ɗin nan da za a tambayi ɗan adam, annabi ya ce ɗan adam kafarsa ba za ta gushe daga inda ya tashi ba a bakin kabari har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin abubuwa guda hudun nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an malihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Za a tambaye shi dangane da dukiyarsa, ta ina ya samu kuma ta ina ya kashe ta. Eh, saboda haka idan ka san ta ina ka samu ta halal ne, to kuma kai tanadin ta ina ka kashe. Shi dai irin wannan mutumin ga hina yanzu kun ga ta inda yake kashe dukiyar. Allah ya datar da mu. Bari mu karasa jin sa.
Sunana Malam Hassan Gudu. Wallahi ban damu da su ba ne, kawai na rabu da su kaca, sun dame ni sosai kuwa.
Me kiranka ga waɗanda ke da dama-dama domin taimako ga jama'a?
To, gaskiya dai manya-manyan mu su taimaki, akwai zafi a gari yanzu wallahi. Su taimake mutane da yawa suna da matsala na abinci, wallahi su taimaka, a gaya manyan mu su taimaka. Mutane su yi wahala, suna ji wahala, suna sha wahala, wani ma ko gari abinda zai ci babu yanzu wallahi.
To kun ji kiransa ga manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan ma'aikata da manya-manyan 'yan boko da manya-manyan waɗanda Allah ba wa dukiya, da su tsoron Allah su taimaka wa waɗanda suke ainihin wato cikin halin buƙata. Ya ce domin saboda al'umma tana cikin hali wanda ba shi da daɗi, wasu ko garin da za su tuƙa ba su da shi. To mu ma da wannan kira muke kira ga waɗanda Allah ya horewa da su tsoron Allah su ci gaba da taimakawa. Ina mana addu'a Allah ya taimake mu. Dama wannan ƙaramin tsokaci ne dangane da wannan mas'ala, na ga ya dace mu ɗora ta domin mu amfana ga baki ɗaya, mu taimaki junanmu ga baki ɗaya. Muna addu'a wannan bawan Allah Malam Hassan, Allah ya saka masa daga garin Bidda. Sannan ƴan uwanmu al'ummar musulmi da suke ƙoƙari wajen taimakawa mutane da dukiyoyinsu, dukkan su muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Sannan waɗanda ba suke da shi ko ba sa iya taimakawa, muna addu'a subhanahu wata'ala ya ainihin wato ba su iko da kuma damar ainihin wato taimakawa. Wannan shine a taƙaice. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.